بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alaihi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kanmu zuwa ga Alhayyu Alqayyum da miƙa ƙoƙon bara zuwa gare shi da ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa dukkan karatu da muke yi ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon sa ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isar da mu zuwa ga watan Ramadana a cikin imani. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Muna roƙon Allah ta'ala kuncin rayuwa da ake ciki na abun da za a ci ko abun da za a sha, Allah ta'ala ya sawwaƙa wa bayinsa a wannan ƙasa tamu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sawwaƙa wa kowa da kowa a cikinmu, wanda abun da zai ci ya zama matsala gare shi, muna roƙon Allah ya buɗa masa ta hanyoyinsa na halal. Wanda yake fama da jinya, magani ko kuɗin asibiti ya gagara, Allah ya sawwaƙe masa. Wanda ke fama da wahalar matsuguni, Allah ta'ala ya sawwaƙe masa. Wanda ke fama da kuɗin makarantar yara, muna roƙon Allah ta'ala ya sawwaƙe masa. Wanda kasuwa ta yi tsanani gare shi, Allah ta'ala ya sawwaƙa masa. Dukkan wani abun da ya damu kowa daga cikinmu ko mai sauraronmu, muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum da siffofinsa na Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa antal ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. ‘Ya'yanmu waɗanda aka sace, ‘yan mata a federal universities na Dutsen Ma da kuma waɗanda suke Gusau, muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suka saura a hannu Allah ya bayyana su, Allah ta'ala ya kuɓutar da su, Allah ya kare mutuncinsu, Allah ya kare addininsu, Allah ta'ala ya kare musu lafiyarsu. Dukkan wani mutum da ake garkuwa da shi a babin zalunci a ko'ina yake a duniya, Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Masu yin garkuwa da mutane ko yin ta'addanci, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya takaita fitina da bala'i ta kare a kansu, ya kuma kare salihan bayinsa gaba ɗaya. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 28 a littafinmu na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna Yau kusan muna 8 ga watan Rajab ko? Shekara ta hijira 1445 insha Allah. Muna da kasan kamar mu ce a taƙaice kusan sati 3 ne ma fa zuwa ga Ramadan, ga wanda yake da lafiya kuma yake raye. To muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana watan Ramadan ɗin a cikin imani, dukkan alheri da ke ciki Allah ya haɗa mu da shi, abin da ke ciki na jarrabawa Allah ta'ala ya kare mu. Ina za a tashi, ustaz? Babi na 70 da nawa? 79. Oh, haka ne. Addu'a lil mutazawwij, addu'a da ake yi wa wanda yake yayi aure. Wanda ya aure, ba gwagware ba. Akwai wata addu'ar goro da kuka sani? An san addu'ar gwagware? To ga dai addu'a ta wanda ya aure, zaka ga ana roƙa masa wasu manya-manyan alheri a wurin Allah ta'ala guda uku. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tarayya a cikin wannan alkhairi din. ‘Yan mata da samari da ke neman aure Allah ta'ala bai kawo ba, muna roƙon Allah ya haɗa su da salihan abokanan zama. Allah ya sauwaƙe musu asbab na aure ɗin gaba ɗaya. Allah, waɗanda suke da iyalan, Allah ya sauwaƙe musu ɗaukan nauyinsu da kuma yi musu tarbiyya. Babi na 79, addu'a lil mutazawwij, addu'a da ake yi ga mutazawwij, wanda ya aure, wato ango kenan. Ko auren farko ne, ko na biyu, ko na uku, ko na huɗu, ko abin da ya kama da haka, duka ana yi wa mutum wanda ya aure wannan addu'a insha Allahu ta'ala. Mafhum? Tayyib. Ikra.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك.
بارك الله لك.
وبارك عليك.
وبارك عليك.
وجمع بينكما في خير.
وجمع بينكما في خير. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu mu yi wa angwaye da amare wannan addu'a idan sun yi aure da cewa barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khairin. Wannan hadithi asalinsa riwaya ne na sahabi Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu an, wanda muka fi sanin sunansa da Abu Huraira. Hadisin iya cikin Sunan na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai a hadithi na 1091, cewa kanan nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance idan wani ya samu karuwa ta aure yakan masa addu'a da barakallahu lak. Ma'anarsa shine Allah ta'ala ya maka albarka. Na biyu, wa baraka alaik, Allah ta'ala ya zuba albarka a kanka. Na uku, wa jama'a baina kuma fi khairin, Allah ya daidaita tsakaninku a cikin alheri. Kai kaji manyan addu'o'i: barakallahu lak, Allah ya maka albarka, wa baraka alaik, Allah ya zuba alkhairi, albarka a kanka, wa jama'a bainakuma fi khairin, ya hada tsakaninka da iyalinka a cikin alheri. Wannan addu'a ita ake yi wa waɗanda suka yi aure. A da, bisa ga al'ada, lokacin gabanin ƙarancin fahimtar addini, irin waɗannan abubuwan ba a san su ba. Mutum ya aure sai dai ganin sa ango ya sha maiko, ango ya yi kaza kaza, su ne irin kalmomin da ake yi. Amma da sunna ta zo aka fahimci da sai a gane cewa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Amma da irin waɗancan kalmomi din ake faɗa, har ma a wasu wuraren, Allah ya kare, har batsa ake a kalmomin. Amma da yake addini ya zo ne ya yanta mutane, ya mai da su wayayyu kuma su yi nasarar duniya da lahira, sai ya zama an karantar da mu wannan addu'a: barakallahu lak, Allah ya maka albarka, wa baraka alaik, Allah ta'ala ya zuba albarka a kanka, wa jama'a bainakuma fi khairin, ya haɗa tsakaninka da iyalinka a cikin alheri. An roƙi albarka sau biyu, an kuma roƙi alheri sau uku. Kuma mu kiyaye, dukkan albarka alheri ne, kuma dukkan alheri fa menene? Albarka ne.
Babu alherin da ba albarka ba, ko babu albarkar da ba alheri ba. Kawai yalwa ne na kalmomi na harshen Larabci suke zuwa da irin waɗannan ababe, sai ka ga sun zo da kalmomi da dama wanda kalmomi ne da suke da alaƙa da juna. Sai a roƙa maka kaza, a roƙa maka kaza, a roƙa maka kaza. Kuma sati da ya gabata na yi maganan nan cewa fa dukkan wani abun da Allah Ta'ala yake ba da shi a duniya, za ka samu mai albarka shi yake da amfani, mara albarka fa bai da amfani. Jama'a, hatta ilimin addini, wani zai samu albarka, wani zai samu mara albarka. Wani kuɗi zai samu mai albarka, wani zai samu mara albarka. Wani 'ya'ya zai samu masu albarka, wani mara albarka. Wani mulki zai samu mai albarka, zai samu mara albarka. Wani lafiya zai samu lafiya mai albarka, wani zai samu mara albarka. Saboda dukkan wata ni'ima a duniya da Allah yake bayarwa, akwai wanda take sa ya yi nasara a duniya, a lahira ya shiga aljanna. Akwai wanda a duniya yakan yi asarar duniyar, ya je lahira ya asara. So kenan ashe dukkan wata ni'ima, na kuɗi ne, na ilimi ne, na mulki ne, na haihuwa ne, na sarauta ne, wallahi al'azim dukkan wata ni'ima tana iya zama albarka da alheri ga wani, ta zama sharri ga wani. Shi yasa ko me za mu roƙi Allah, mu dage mu roƙe shi mai albarka. Shi kansa auren mai albarka ne yake sa a je a shiga aljanna. Amma aure mara albarka, wani daga yayi daga nan ma ya lalace. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci ga duk wani wanda ya aure. Sai a masan akwai wani ango a nan kusa, matuƙar angwancinsa bai wuce shekara 40 da ya wuce ba, ina masa addu'a da barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Wanda ma ya wuce shekara 40 din, na masa addu'a din. Allah shi samu wange lafiya insha Allah. Babi na 80, du'a'ul mutazawwij wa shira'id dabba. Addu'a da ake yi ko kuma addu'a ta wanda ya aure, wanda shi da kansa zai karanta. Na biyu kuma da addu'a da ake idan aka sayi dabba. In aka sayi dabba ana wannan addu'a, musamman dabba da ake hawa kanta a yi tafiya, kamar doki ko raƙumi musamman, ko jaki ko abin da ya kama da haka. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaih yana da ijtihadin cewa ko abun hawa aka saya ana iya yin wannan addu'a din, matuƙar abu ne da aka saya dan a hau, keke ne ko mashin ko mota ko jirgin sama. Mafhum? Tayyib. Faqra.
إذا تزوج أحدكم امرأة أو اشترى خادما فليقل: اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. وإذا اشترى بعيرا فليأخذ بذروة سنامه وليقل مثل ذلك. إذا تزوج أحدكم امرأة.
إذا تزوج أحدكم امرأة.
أو اشترى خادما.
أو اشترى خادما.
فليقل.
فليقل:
اللهم إني أسألك خيرها.
اللهم إني أسألك خيرها.
وخير ما جبلتها عليه.
وخير ما جبلتها عليه.
وأعوذ بك من شرها.
وأعوذ بك من شرها.
وشر ما جبلتها عليه.
وشر ما جبلتها عليه.
وإذا اشترى بعيرا.
إذا اشترى بعيرا.
فليأخذ بذروة سنامه.
فليأخذ بذروة سنامه.
وليقل مثل ذلك.
وليقل مثل ذلك. إذا تزوج أحدكم امرأة, idan ɗayanku ya aure mace, ya yi aure, ko aure na nawa ne, ko aurenta na farko ne ita, ko ta taɓa aure, au idha ishtara khadiman, ko idan mutum ya sayi wanda yake mai mar hidima, boyi boyi, bayi kenan a lokacin bayi.
Lokacin ana cire kuɗi a sayi mutum a matsayin wanda zai yi bauta. Mafhum? Tayyib. Sai ya ce Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci. A ƙa'ida a shari'a akwai abin da in mutum ya aure ake karantarwa da sunansu adabu lailati zifaf, wato ladubban shiga ɗakin ango na farko wajen iyalinsa. Wato lailatu zifaf shine first night da mai gida yake zuwa wajen iyalinsa da ya aure ta. To a musulunci akwai ladubba da aka karantar na zuwan farko mai gida zuwa ga iyalinsa idan ya aure ta. Wannan ladubba bari in ba ku su kaman haka. Mai neman ƙarin bayani ya duba littafin Adabuz Zifaf fi Sunna al-Mutahhara na babban malamin hadithi Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alai, daga shafi na 18, 19, 20, 21, 22, 23 da 24 ya yi magana akan waɗannan muhimman ladubba da ya dace a riƙa yi. Kuma a cikin ladubban sai mu kiyaye, za mu ga abin da muka saba na al'ada akwai ababen da ba su da asali. A da idan mutum ya aure zai je ɗakin iyalinsa, sai a yi team ɗin abokanai wai za a raka shi, sai a je kamar mutane 10 ko 11 ko 12 ko abin da ya kama da haka. Ita al'ada, culture da muka saba, asali musulunci yana halattar da culture da bata ci karo da Allah ya ce Annabi ya ce ba. Idan al'adar mu ba ta cin karo da karantarwar addini, ya halatta. Amma in ya zama ta yi fito na fito da addini, to al'ada ana haƙura da ita. Mafhum? Tayyib. Amma da sai a ce za a raka ango wajen amarya. Idan aka tashi sai a je a riƙa taɗi, har ma za a yi sayan baki, a kaza an ba da naira kaza, naira kaza, har ma an aka yi rashin sa'a a samu wasu abokanan su yi ta kalmomin batsa a wurin. A wurin sai a yi ta kalmomin batsa. Tun daga ranar an fara koran albarkan auren. Abinda sunna ta karantar, addini ya karantar, ranar zuwa wurin iyalinka na farko an ɗaura aure, maybe za ka je da safe ne, da rana ne, da yamma ne, da dare ne. 'Yan Najeriya zuwan dare suke yawanci. Eh, wannan duka culture ne, yawanci diran dare ake yi. Bayan isha tukunna ya gama tunaninsa sai ya kama hanya ya je. Amma a shari'a awa 24 shari'a ta halattar maka za ka iya zuwa. Idan mutum ya shiga wajen iyalin, yana shiga, abin da zai na farko sai ya sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Za ta amsa, amma ba dole sai ka ji ba, saboda yawanci mata idan suna da tarbiyya akwai kunya, kuma a lokacin tana cikin halin ɗarɗar ne, rashin sanin me zai faru. Bayan nan kana shiga sai ka kama goshinta haka ka riƙe. Zan iya kwatanta da aran ma haka, sai a riƙe gokanta haka. In ka riƙe haka sai ka ce, "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alai." Ita ce wannan addu'ar, riwayar Abdullahi ibn Amr ibn al-As ne radiyallahu anhu. Kuma hadithin iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadithi na 2160. Sannan iya cikin littafin Adabuz Zifaf da na faɗa na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, daga shafi na 18 zuwa har na 23, ya yi magana akan wannan ladabin da sauran ladubba a ciki. Mun samu ladabi na nawa? Na biyu. Na uku, a ƙa'ida sai ya je shi da alwala ko ya yi alwala. Idan ya yi alwala sai ya wuce gaba, ita ma ta yi alwala, sai ta tsaya a bayansa, sai ya sallah nafila raka'a biyu. Idan da rana ne sai ya ɓoye karatu, idan a dare ne abin da ya fi tabbata sai ya bayyana karatu. Tana bayansa. Ladabi na nawa? Na uku. Na huɗu, sai ya juya ya kalle ta bayan ya idar da sallah, yadda liman ke juya ya kalle mu, sai ya addu'a da "Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiya, Allahumma jama'a bainana ma jama'ata bi khairin ko wa farrik bainana idza farakta ila khairin." Wannan kuma addu'ar ta zo a cikin karantar wanda Ibn Mas'ud ke koya wa tabi'ai da suka yi aure cewa sunna ta karantar. Kuma da sallar da wannan addu'a sun zo a hadisi ɗaya cikin Musannaf na Ibnu Abi Shaiba rahmatullahi alai, mujalladi na 3, namba na 301. Kuma ya zo cikin Musannaf na Abdulrazak rahmatullahi alai, mujalladi na 6, namba na 191.
Sai ya karanta wannan addu'a da cewa, ya Allah, ka mun albarka cikin iyalaina kuma ka musu albarka a cikina. Ya Allah, ya Allah, idan za ka haɗa tsakaninmu a kan wani abu da su, ka haɗa a kan alkhairi. Idan za ka raba a kan wani abu, ya Allah ta'ala, ka raba a kan me? A kan alkhairi. A wata riwaya ta musamman ta Abdulrazak ta ƙara ce, Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiya, Allahumma rzuqni lahum warzuqhum li. Shine, ya Allah, ka azurta su daga gare ni, ka azurta ni daga gare su. So mun samu ladabi na nawa? Na huɗu. Ladabi na biyar, kamar yadda hadisin Asma bintu Yazid ya kawo, shi ma yana cikin littafin Adabuz Zifaf, daga shafi na 18 nan zuwa na 23, cewa ana so ango idan zai je da wani abun sha'awa wa iyalinsa, ko wani lemon kwalba mai daraja, ko wani nono da aka sarrafa mai kyau, irin dai wani abu na sha'awa da zai tabbatar da za ta yi sha'awan a ce an kawo mata wani abu. Don fiyayyen halitta da ya auri na Aisha radiyallahu anha, ya je mata da wani abu da aka yi shi da nono, har ma ya bata ta ci karɓa. Daga baya can sai ba wa Asma da ke tare da ita, sai juya sai ya ce mata, khudhi hadha min yadi rasulillah, ki karɓi wannan daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tawali'u, amma a wurin in ka je ka, in kana da wani sarauta tana kunya, za ka yi faɗa. In kada ka ce karɓi wannan daga hannun wawan sarki, misalin ita ce sarautar ka. In kuma kai wani yarima ne ko wani waziri ne ko hakimi ko wani abu, ce karɓi wannan daga hannun injiniya. In kuma ustazai ne irin su ustazai, sai ka ce karɓi wannan daga hannun aramma. To a lokacin sai ka faɗa, karɓi wannan daga kaza. Mun samu ladabi na nawa? Na biyar. Na shida, abinda malamai ke karawa shine sai ka mata nasiha akan godiya ga Allah da ya haɗa ku da juna. Ka gaya mata irin abubuwan da kake so da wanda baka so a rayuwa, ka kuma saurare ta, ka ji irin abin da take so da wanda ba ta so a rayuwa. Iya da matuƙar muhimmanci. A wannan rana ɗin, yadda ake ƙaunar juna, ake mutunta juna, in nasiha ta yi amfani, in aka riƙe ta, ba a wasa da ta daga baya. Musamman ababe da ba ka so na yau da kullum, waɗanda ba wai haramun ba ne a shari'a, amma kai in aka maka yana cutar da kai. Mafhum? Tayyib. So waɗannan su ne irin al'amura da ake yi a ladubba idan mai gida ya je wajen iyalinsa. Wannan a taƙaice kenan, insha Allah. So ga waɗanda suka sa aure a gaba, to sai su kiyaye. Na ga wani ustaz, an sa date ne, ustaz? Na ga ustaz ya kalla, na san dai an kusa sa date. To Allah ya sa alheri. Na'am. Don haka, Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah, ina roƙonka alherinta, wa khairi ma jabalta alai, da alherin da ka halicce ta a kansa. Jabaltaha ai khalaqtaha ne, da alherin da ka halitta ta a kansa. Sannan kuma wa a'udhu bika min sharriha, ina neman tsarinka daga sharrinta, wa sharri ma jabalta alai, da alherin da ka halicce ta da shi a kai. Dukkan wani mutum yana da ɓangaren sa na alheri da ɓangaren sa na kasawa. Wani alherin 99, kasawar ɓangare ɗaya. Wani kuma alherin ɗaya ne, kasawan ne 99. Allah ya kare mu daga wannan. Wa idha ishtara ba'iran, idan kuma mutum ya sayi kamar raƙumi, falya akhudh, sai riƙe, bi dhirwati sanami, wato kaman kan raƙumi ɗin can ƙololuwarsa, ƙololuwar. Wal yaqul, sai faɗi, mithla zalik, misalin wannan. Shine ko dabba aka saya, ana irin wannan addu'a din, sai a roki Allah ta'ala alherin da ke cikin dabban, a nemi kuma tsarin Allah daga sharrin da ke cikin wannan dabba. Me yasa ake riƙe zirwata sanami? Akwai hadisi da ke cewa ala zirwatil ba'ir shaitanun, akan kololuwar kan raƙumi akwai wani shaiɗan. Idan ka sayi raƙumi, to yakan zo maka da shaiɗan a can kansa ne. Hadithin ya cikin Sahihul Jami, hadithi na 430, cewa a ƙololuwar kansa akwai shaiɗan. Kuma hadithi ne da yake ingantacce. So yasa ana wannan. Sannan kuma ijtihadin malamai da na bayyana, in an sayi keke ne ko mashin ne ko mota ne ko jirgin sama ne, Ana yin wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alai. Wannan kuma ya zo babi ne na kiyasi, babin kiyasi ne, shine wal yaqul mithla dhalik, sai ya faɗi kwatankwacin wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Babi na 81, addu'a qabla itiyani zauja, addu'a da ake yi gabanin mu'amala na aure tsakanin magidanta. Mafhum? Tayyib. Ana addu'a ta mu'amala ta aure. Faqra.
بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. بسم الله.
بسم الله.
اللهم جنبنا الشيطان.
اللهم جنبنا الشيطان.
وجنب الشيطان ما رزقتنا.
وجنب الشيطان ما رزقتنا. بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Wannan ita ce addu'a da magidanci yake yi a lokacin da zai mu'amala ta aure da iyalinsa. Waɗannan suna daga cikin karantarwa na musulunci da ke da matuƙar muhimmanci, da idan ka koma baya shekara 40, 50, 60, 70, saninsu ya yi ƙaranci. Shi yasa mu gode wa Allah akan ni'ima ta addini, mu gode wa Allah akan ni'imar fahimtar addini. Jama'a, ba fa abun da ke da daɗi a rayuwa kamar Allah ya fahimtar da kai addini, ya maka baiwa da aiki da addinin. Ya fi komai daɗi. Da duk waɗannan abubuwan ba a san su ba a wurare da dama. Waɗanda suke da baiwa sani a waɗancan shekarun 'yan kaɗan ne a cikin society, 'yan kaɗan ne matuƙa da gaske. Wani har ya yi aure ya kammala haihuwa bai taɓa sanin wannan addu'a ba. Kuma fiyayyen halitta ya ce wanda ya zo kusa da iyalinsa sai ya karanta wannan addu'a cewa Allahumma jannibina shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. A hadithin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an cikin Aljami a sahih na Imam Bukhari, hadithi na 3271, ya ce in yuqaddar bainahuma waladun lan yadurruhu shaytanu abadan. In har Allah ya kaddara aka samu juna biyu dalilin wannan mu'amalan aure, har abada shaidan ba zai nasara akan wannan dan ba, har abada shaidan ba zai nasara a kansa ba. So mafhumul mukhalafa, auren da ake mu'amalan aure a cikinsa ba a karanta addu'ar ba fa kenan, kaman automatically an ce wa shaidan ga naka ne. Hatta a lokacin mu'amalan auren in ba a karanta wannan addu'ar ba, iyalin mutum shaidan na iya kusantanta. Shi kansa shaidan sai kusanci iyalin mutum yadda mai gida yake kusantan iyalinsa. Dalilin me? Dalilin barin addu'a din. Akwai asara da ta kai wannan? Babu. Ka duba littafi ko da littafi na Wahid Abdulsalam Bali, wanda littafi? Eh? Banda ma Wiqaya, wanne? Ko Asarimul Battar fi Tasaddi Lissaharatil Ashrar, ya ka anwa na sihir da dama a ciki. Ai daga ciki ya bayyana illar rashin yin addu'a hatta a wuraren cin abinci ko shiga banɗaki ko fita ko mu'amala na aure, da irin illolin da ke wanzarwa. An samu fa a tarihi a cikin rubuce-rubucen magabata irinsa da irinsu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi, cewa a tarihi an samu hatta shaidanu sukan kusanci iyalin mutane su samu juna biyu, sai dai mafiya yawa ba a haifan ɗan a matsayin siffa na mutum, haka abin ke lalacewa ko wani abu ya fito a cikin cikin nata da bai da kama da bai ma da fasali, ba a gane menene ba. Saboda mai? Saboda illa na shaidanu. So wannan addu'a tana da muhimmanci. Ma'anarta: Allahumma jannibna shaitan, ya Allah ka nisantar da ni, ka nisantar da mu, jannibna, Allah ka nisantar da mu ash-shaytan, daga shaidan, wa jannibi shaitana, ka kuma nisantar da shaidan, ma razaqtana, daga abin da zaka azurta mu da shi, azurta mu da shi na mu'amalan auren kansa.
Azurta mu da shi na biyan buƙata insaniya, azurta mu da shi na samun juna biyu, namiji ko mace, azurta mu da shi lokacin da aka haife shi, azurta mu da shi a tarbiyyarsa, azurta mu da shi idan ya girma ya zama ɗa salihi. Saboda me? Saboda ɗa salihi fa shine albarkar haihuwa. Ɗan da ba salihi bai da fa albarka ta haihuwa. In Allah ya taimake ka ka bar duniya ka bar salihin ɗa, bai da aiki sai maka addu'a. Bai kuma duk ɗan da ke da mutunci yana ma fifita yi wa iyayensa addu'a, musamman ba sa rai akan addu'ar kansa. Wallahi wani lokaci sai ka manta da kanka saboda damuwa da iyayenka addu'a. Kai bukatan kanka ma sai ka manta, saboda me? Kai kafi damuwa da su. So wannan damuwar da kai da su kuma, kai ma Allah ya baka ɗa na ƙwarai, haka zai me? Zai damu da kai. Shi yasa shi ɗa na ƙwarai ai yana cikin abin da ake cewa sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Fiyayyen halitta gaya mana anwa na sadaka mai gudana wajen guda shida, a wata riwaya bakwai, na cewa mutum ya yi ƙoƙari ya ba su a duniya. Yana cewa: inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nashara, aw waladan salihan taraka, aw mushafan waratha, aw baitan libni sabil bana, aw masjidan bana, aw naharan ajra, aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi. Hadithin iya cikin littafin Ibn Majah, hadisin 242. Ga kuma mashhurin hadisi na idza mata Ibnu Adam in qada amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u la, a cikin Muslim, hadisi na 1631. Kaga irin waɗannan duka suke bayyana mana ɗa na ƙwarai shine albarkar haihuwa. Yanzu fa duk waɗanda kake ga suka finici na al'umma, waɗanda suke garkuwa da mutane, kidnappers, iyaye ne fa suka haife su. Don Allah, ko ba ka da addini, wannan haihuwar ta yi albarka? Wallahi ba ta yi ba. Waɗanda suke bandit ɗin nan, iyaye ne fa suka haife su. Ko ba ka da addini, wannan haihuwar ta yi albarka? Waɗanda suke 'yan ta'adda duk duniya, iyaye suka haife su. Wannan haihuwa ta yi albarka? Ba ta yi albarka ba. Ai shi yasa shi ɗa na banza ba mai sha'awansa. Shi yasa Bahaushe ce wai nagari na kowa, mugu sai mai shi. Shi ɗa lalatacce, ɗan tasha mara albarka, ko iyayen ba sa so a ce nasu ne. Yanzu in abu kake na nagarta, ko ka zama wani aran ka haddace Qur'ani, ko wani babban injiniya, ko wani abu na alheri, wani mutum haka kawai ganin baban kai taba yi, dattijo, sai ka ce to ai dan mu ne, ai dan mu ne wannan, ai dan mu ne. Saboda me? Saboda albarkarka, shi ma sai ya shigo da kansa cikin wannan umbrella, ai namu ne. In sa'ansa ne ce ta ai tare muka yi karatu, ai makarantar mu ɗaya, ajin mu ɗaya. Wataƙila ba su yi karatun tare ba, amma sai ya yi ƙoƙarin me? Sai ya lankwaso cewa wai kai classmate ɗinsa ne, ko ba haka ba ne? Wai don me? Don a ce shi ɗin nan ma iya da kusanci da kai. Tamam, za a kamo wani gogaggen kidnapper, wa yake fito ya ce wannan ajin su ɗaya? Wa yake cewa babbansa ne? Kowa shiru yake, bakinsa alaikum, ba mai magana. To shi yasa haihuwa ba wai yinta ne mai muhimmanci ba, albarkarta. Kuma abun da yake mu a yanzu, akwai ƙarancin albarkar haihuwa. An bar irin wannan karantarwar musuluncin, an bar damuwa da karantar da yara addini, ladubba na addini, tarbiyyantar da su. Iyaye da yawa a garuruwa sun ɗauka wai ba wa yaro tuwon masara da miyan kuka da ruwan sha wai shine haƙƙi, an sauke shi. Ai idan ka ba wa yaro abinci ya ƙoci, baka koya masa hanyar Allah ba, ai ka ba shi mabuɗin sabon Allah ne. Damuwa da ina ya shiga, me ya fita, suwaye abokanansa, ya kwanta ya yi addu'a ko bai ba, ya shiga banɗaki ya yi addu'a ko bai ba, ya yi ƙarya a jakunansa, a ce zuƙi ta malla haramun ne, me yi ba zai shiga aljanna ba, a tsoratar da shi ya gane hatsarin sabon Allah. To wannan shine ake samun 'ya'ya na ƙwarai. Amma ba wai a zo a zubar da su, a ɗura musu masara da kuka ba. To masara da kuka man ta zama matsala, samun ta ya zama aiki, sai wane da wane. Da zubar da abinci ake, ina ji wani yana bayan cewa wallahi ya bai gana zubar da abinci ba. Aka ce to a zubar mana, mutum ya isa yanzu, wa zai zubar da abincin yanzu? Abincin ya zama zinare. So haihuwa mai albarka, mu kiyaye, ita ake nema, ita ake nema, haihuwa mai albarka. Kuma mu gane, mai da yaro ɗaya na ƙwarai Wahalarsa da hidimarsa ta fi barin 'ya'ya miliyan su zama na banza. Dalili, zama na ƙwarai mai albarka da alheri shine ake zuwa makaranta a koya. Da iskanci da tashanci babu school ɗin karantar da su. Automatically kowa yake so ya zai zama. Ba inda ake karantar da shaidanci. Idan fa za ka yi zama na ƙwarai, sai ka koya wa yaro azumin nafila, sallar nafila, ƙoƙarin zuwa masallaci, tashi koyi albamu ta masallaci, koya musu tahajjud, zuwa makaranta haddan Qur'ani. Wata ran ma ya je a masa bulala ya daka ce madalla, in kai wasa a ƙara. Ba yadda muke ba a makarantar boko, a daki ɗanka, ka je ka ba da haƙuri, ka ce ka tuba. A islamiyya ya je a masa bulala, ka zo ka ce akan addini sai da ke ka zauna, ba sai ka je ka ba. Duk wannan fa shine ake yi na ƙwarai. Ka biya mar kuɗin nursery, ka biya kuɗin islamiyya, ka biya kuɗin tahfiz, shine zama na ƙwarai. Amma zama na banza, daga ka haifa in ka yar shikenan ka gama, ba wata hidima. To daga kayar sai ka ji an ce ga wani kidnapper da sai a ce ya dan da kayar da shi din ne. Saboda shi zama na banza, mutumin banza, ba a zuwa school ake koya. In fa ka ce yau ga wani laifi da kake wa Allah za ka daina, wani lokaci sai ka yi wata da addu'a da tashi a dare ka yi sallah, wallahi da azumin nafila gabanin ka daina. Amma in kuma sabon Allah ne, ai a sakan ɗaya ne kawai, ba sai ka yi wata addu'a ba, kawai shikenan automatically sai ka fada. To yasa zama na ƙwarai shine ake hidima a kansa, amma zama na banza babu wahala, daga an haifa anyar shikenan an jiyar wa al'umma bala'i. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Kuma mu gane cewa haihuwa amana ce. Dukkan 'ya'yan da muka haifa, tarbiyyar da muka musu da albarkar da muka yi ƙoƙarin sama musu, za mu tsaya gaba ga Allah mu yi hisabi mu da su. Kuma ba mai kai labari sai wanda ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Musamman in ka je gidaje a haifa a yarba boko ba addini. In ka zo bariki irin nan wuri, irin Abuja, ku yi haƙuri, bariki irin nan kuma sai a fifita karatun addinin. Yaro ya zama ana so ya zama babban injiniya ko medical doctor ko wani accountant ko wani lauya, amma ba a koya masa Allah ba. Tun tashinsa da hagu yake cin abinci, da hagu yake sha, har ya tashi ya gama makaranta bai taba sanin ana addu'ar da za a shiga banɗaki ba, kuma ya shiga kan aljanu a haka. Kai ka sai ba za a zauna lafiya ba. A ce kullum sai ka shiga banɗaki, matattaran shaidanu, baka taba addu'a ba. Haba, ai baka sani ba, wataƙila babban shugabannin, babban shaidanin matashin Abuja ma abokinka ne, baka sani ba. Ai haka ne fitinar, sai ya zama abokinka baka sani ba. Ana ma addu'ar ya aka kare, bare ba a yin ta, ana ma yi ya aka kare. So a nan sai aka bawa karatun addini, rayuwa din muhimmanci, na addini sai aka na yara bai da muhimmanci. Zai yi wahala, Allah shi ya san da dai ba bincike ne ba, amma a kiyastawa mai iya yiwuwa ne kashi 50 cikin 100 matasa 'ya'ya da ake haifa da 'yan mata da ke wannan gari ba sa zuwa karatun addini. Mai iya yiwuwa ne in aka samu wata mai ɗan ƙoƙarin sai ta je jami'a, sai ta samu ƙawa mai addini. To in ba a yi sa'a ba kuma sai ta fara karatu a intanet na addinin. A nan kuma in aka yi sa'a ta tafi website ɗin ƙwarai, in ba a yi sa'a ba ta tafi website ɗin kuma rusa musulunci da sunan addinin. Shikenan sai ta ɗauko wata aƙidar da ba a santa ba, ita ba nan ba, ba nan ba, ita ba ta shiga addini ba ko ba ta fita ba. Shine illar kuma son addini ba karatu. Na taɓa ba da akwai wani bawan Allah da yana da tsananin son addini lokacin ina limanci a jami'a ta Bauchi. Professor Suleiman ya sani, kuma ba zan kira sunansa ma zai gane. Asalinsa ba ɗan Najeriya ba ne, Profesa ne ɗan wata ƙasa daga cikin ƙasashen Asia. Amma a lokacin iya da wasu qualities biyu da ina zaton babu wanda ya fi shi. In akwai wanda ya fi shi, Allah bai bayyana mana shi ba. Na farko shine ban san mutumin da ya kai shi ƙoƙari akan yin sallan jam'i ba a duk jami'ar, ban sani ba. Ko ni da nake limanci a lokacin ban kai shi ba. Saboda in dai ba jinya da ya yi ba, wani lokaci ya yi jinya a kai shi asibiti, iyalansa ba sa nan, shugaban Muslim Umma a lokacin ya kai shi, ni ban taba sanin wata ranar da aka yi sallan jam'i baya masallaci a gaba gaba ba. Professor gane shi ko? O ya ma dawo ko? To amma ba sai an fada ba. Na biyu, ɗaukan kuɗi gudumawa a bawa addini a gwargwadon percentage na abin da kake samu.
Wato percentage da yake bayarwa, ba dole quantity ya fi na kowa ba, amma percentage wise abin da yake ɗauka a wata yake bayarwa lokacin muna gina sabon masallacin Juma'a da muka buɗe shekara 21 zuwa da biyu da suka wuce, ba wanda ke ba da gudumawa percentage wa irinsa. Gabanin ya fara karatun addini, duk haka muka same shi. Ya taɓa tarana yake min wata tambaya cewa debate da aka yi tsakanin Allah da mala'iku, wannan na Suratul Baqaran nan, wai shine debate din. Wa idh qala rabbuka inni lil malaikati, wai debate. Kai na yi wani bugawa, yace debate, nace debate, yace debate. Yace mun wai wani ɓangare nake, ina side ɗin Allah ne ko na mala'iku? Nace a'udhu billahi. Na yi shuru, nace a'udhu billahi. Yace mun me yasa nace a'udhu billahi? Nace to ai ko akwai bai dole side ɗin Allah muke bai da kayya. Sai ce but amma argument ɗin mala'iku ɗin ai is stronger. Wai argument ɗin ai ya fi ƙarfi. Na ce a'udhu billahi. Ya ce me yasa nake ce a'udhu billahi? Na ce ai duk abin da aka ce Allah ya faɗa shine matsayinsa, ai dole a nan muke, babu zaɓi. Ko ya dace da hankalinmu ko bai dace ba, mu a nan muke. Sai ya ce but amma in kula, argument ɗinsu ya fi ƙarfi. Ai da ya ce musu na san abin da ba ku sani ba, suka ba da kai. Daga baya abin da suka faɗa cewa za ka sa a bayan ƙasa wanda zai ta fasadi da zubar da jini, ba haka yake faruwa ba yanzu? Na ce haka ne. Ce to argument ɗinsu ya fi. Wai dabara aka mun sai suka yi withdrawing kansu, wal iyazu billah. Kuma abin da suka faɗan sai zai faru haka, shi yana ga side ɗinsu nan anan yake. Na ce a ba haka addini yake ba. So alhamdulillah, na ɗauki lokaci mai tsawo ina ta har ma in ne idan da sallah sai in tafi gidansa mu ɗan zauna mu yi ta ɗan discussing. Sai Allah ta'ala ya taimaka fahimtarsa sai ta gyaru. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara kyautata mana fahimta. To wannan shine illar wai son addini kuma karatu. Wai kana tunanin wai debate aka yi, kuma kai wai ka ɗauki side ɗin mala'iku against wai Allah. Ai shi yasa boko ba addini bala'i ne. Wani zai ce ai kuma yan boko ne. Eh, yan boko ne kuma yan islamiyya ne duka. Ai haka ne ai. Amma boko babu addini, to wallahi in kana neman bala'i shine ka samu boko babu addini, musamman ga 'ya'yan waɗanda suke da wadata babu addini, wal iyadu billah. Allah shi samu wange lafiya. Kana iya gane illar boko ba addini kaɗai ka shiga TikTok kawai. In ka shiga wurin kayawa da za ka gane, ka bi shafunan 'ya'yan wasu ka ga abun yadda yake. Allah ya gyara mana zuriyar mu gaba ɗaya. Na'am. Soyi ne ya ce wani side ne ku? In an tambaye ka wani ɓangare kake kai ustaz, wani side kake wai? A ka'ida duk abin da aka ce ga ɓangaren da Allah ya faɗa, to a nan ake. Wannan shine addini. Ba kuma dole ne sai abin da aka faɗa wai ya dace da hankalinka ba. Bahaushe ya ce wai shari'a saɓanin mu, ko muka ce shari'a wuce hankali. Ba saba hankali take ba, ta wuce hankalin ne. Na'am. Babi na 82, du'a'ul ghadab, addu'ar fushi, ai du'a'u ma yuqalu indal ghadab, addu'a da ake faɗa yayin da mutum yayi fushi. Idan mutum yayi fushi, ana so ya maimaita wannan addu'a din insha Allah ta'ala. Allah shi samu wanye lafiya. Bismillah, addu'a ta 193 ko laƙani na 93. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wannan gidan kowa akwai, kuma babu a cikinmu wanda ya san da ya haddace. Kawai tun a gida a bakin iyaye ake koya maka a'udhu billahi, su a'udhu billahi, su bismillah ɗin duk iyaye ne, da kula uzai da falaki da nasi da kulho yi juwali a harshen babun mu muka haddace. Babarka ko goggonka ko ummanka ko innanka, usually Allah ya ji kan magabatanmu. Ita ce asalin tarbiyyar. Duk waɗannan abubuwan a gabansu muka yi ta koya. Ba kamar sun shaka koya ba, saboda kana da ƙarancin shekaru, kana fara magana ake fara koya maka wannan. Daga bakinka ya kai ya buɗe ya fara cewa na coci, to daga nan sai ga an fara koya maka addu'o'i muhimmai. Bayan nan kuma da gaggawa sai a kai ka, a fara kai ka islamiyya karatu, ko kuma a da wancan lokacin gaskiya ba ma islamiyoyin, abin da ake kai mutane Yawanci shine karatun tsangaya. So mu mun dan samu gatan ma a lokacin an ka bayan waɗannan an dan koya mana su la ina ma'anar la, la khaliqa, ba mahalicci sai Allah, wala razika, ba mai azurtawa sai Allah. Sai a kai ka tsangaya kuma sai a fara koya maka karatu. So usually haka ne. So daga baya ne Allah ya taimaka, wajen late 70s, wajen 78, 79, 80, 81, aka fara buɗe makarantu, ana ƙawa'idi, ana karantar da mutane. Aka fara canja karanta harufa, alu an baki wauzal, aka koma alifun, ba'un, ta'un, sa'un, haka ana karanta alifun zuwa ya'un. Usually haka ne. So mu mun samu transition, mun yi wancan ɗin kuma da ikon Allah mun ga wannan ɗin. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka idan mutum ya yi fushi ana karantar da shi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan hadithi asali riwaya ne na Sulaiman bin Surad. Hadithin ya zo da cewa, mu ji fa'idan hadisin. Wasu mutane ne biyu suke kace na ce da juna. Ɗaya ransa ya ɓaci na ɓacin rai, idansa suka yi jajawur, fuskarsa ta yi jajawur, irin fushi ya kai fushi ɗin nan mai tsanani, an yi ta ba da haƙuri ya gagara. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, a hadithi riwaya na Imamul Bukhari, hadithi na 648, ya ce: "Inni la'alamu kalima law qalaha la dhahaba anhu ma yajid." Ya ce ni na san wata kalma da zai faɗe ta yanzu da duk fushin ya tafi, don fushin daga shaidan ne. Shine ya ce kawai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk inda fushi ya kama ka, a ka'ida ta musulunci kar ka yi magana. In kana tsaye ka zauna, in kana zaune fushin bai tafi ba ka dan kwanta. Sannan in bai tafi ba ka samu ruwa ka sha, ruwan da bai da ɗumi, kuma ka yawaita cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Insha Allah ta'ala duk wani fushi zai tafi da wannan. Don haka in muna fushi kar mu yi magana. In tsakanin 'ya'yanka ne kar ka yi hukunci, in da iyalinka ne kar ka yi magana, kar ka yi hukunci. Duk mutumin da ke fushi yake hukunci ko yake ba da amsa, wallahi al'azim ya kulla shi da dana sani a rayuwa. Duk mai fushi da zai hukunci, in ko ɗanka ne, in kana fushi ka ɗauki bulala sai ka je kashe shi, sai ka zo kuma kana da na sani, ɗan da kai ba sai ya kashe shi. In fushi yayi yawa sai ka je ka ɓata aurenka, ka kori albarkan baka sani ba, sai ka ci mutuncin iyayen iyalinka da har abada ba za ta manta ba ko ta yafe maka. Ba mai so a taɓa mutuncin iyayensa. Fushi na iya sa ka gaya mata kalmar da ba za ta manta ba har abada. Kuma ba daidai ba ne ka auri 'yar mutum ka taɓa mutuncinsa ko mutuncin mahaifiyarta, ba a haka. Iyayenta iyayenka ne, haka aka tarbiyyantar da mu. Za ka kaddara su, ka mutunta su. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, mu kiyaye, in muna fushi kar mu yi magana. Ga Qur'ani mai karantar da mu: rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Suratul Mu'minun, ayata 97 da 98, ayoyi guda biyu. Duk da dai farkon ayar ya ce wa qur rabbi ne, to sai aka cire wa qur din, sai a ce rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, aya ta 97. Sai kuma me? Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ta 98. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Kalla kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. So kaga kenan wannan ke bayyana maka yin hukunci baka nemi tsarin Allah daga shaidan ba na sa mutum yayi da na sani. Ke sa aka ce innaha kalimatun huwa qailuha, a lahira ba ta da wani amfani, ga bayan sanan barzakh ne. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am. Babi na 83, du'a man ra'a mubtala. Addu'a ga duk wanda ya ga wani mutumin da Allah ya jarrabe shi. Misali, ka ga wani mutum Allah ya jarrabe shi da wata cuta a fuskarsa ko a jikinsa da kake roƙon kada Allah ya ɗora maka wannan jarrabawa din, kana gani sai ka yi wannan addu'a. Ko ka ga wasu mutane a nau'in saɓon Allah da ba ka fatan ka samu kanka a wurin, ko a gidan karuwai, ko a gidan giya, ko a wani abin da dai da kake ga bai dace da mutuncinka ba. Saboda dukkan kutub as-samawiya da Allah ya saukar, Za ka duba tun daga Ƙur'ani, Attaura, Linjila, in ka duba asalinsu za ka ga waɗannan ayyuka manyan muna na Allah ya haramtar da su. Ba wanda zai baka aya a Bible ya ce maka zina halal ne, ko ya ce maka shan giya halal ne, babu shi. So kula ga wannan, in ka ga mutane ko cikin sabon Allah ko wani rashin lafiya ko wata cuta da kake fatan kada kai Allah ya jarrabe ka, sai ka karanta wannan. Saboda wani lokaci izgili ga wanda ya fada cikin wani hali mai muni, in fa ba a yi sa'a ba aka yi izgili na alfahari, to abin da ka aibata yi sai Allah ya jarrabe ka gaba ka aikata. Shine hatsarin rayuwa. Shi yasa in mun ga abu mai muni to mu roki Allah ya kare mu. Don haka laƙani na 194, faqra.
الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به.
الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به.
وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا.
وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. Wannan hadisi riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an, wato sahabi da ake cewa Abdurrahman bin Sakhar asalin sunansa kenan. Iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 3432. In kaga wanda Allah ya jarraba da ciwo ko wata cuta ko wani jarrabawa, ko ka gan shi a wani sabon Allah ko aikin da baka so ka samu kanka a ciki, sai ka ce alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah allazi wanda afani, ya bani lafiya, ya kuma kuɓutar da ni min mabtalaka bi, da abun da ya jarrabe ka da shi, wa faddalani, ya fifita ni, ala kathirin mimman khalaqa tafdila, akan da yawa daga cikin halittun da ya halitta fifitawa. Malamai suka ce za ka faɗa a bayyane ne ko a ɓoye, saboda lafazin yayi kama da sigar a bayyane ake faɗa. Idan mutum cuta yake fama da ita wanda Allah ya jarrabe shi da ita, wanda kowa Allah na iya jarrabawa, magana mafi inganci ba a so ka faɗa ya ji, don shi ma ba shi ya ɗora wa kansa ba. So sai ka faɗa kawai ka ji yadda iyakunnanka ko bakinka ya motsa ba tare da sai ka faɗa ba. Kiya kusa da kai sai ka yi haka. Shi kenan. Amma an ka faɗa a bayyane ya ji ya san ma'anan. In mai zuciya ne, akwai waɗanda suke da jarrabawa na zuciya, musamman wanda ba su da yatsu. Wallahi wani ya maka naushi, shi kenan sai ka gaya mutanen garinku. Amma idan waɗanda suke laifi ne za ka wuce suna cikin sabon Allah, ya halatta ka faɗa. Matukar ba ka tsoron wani zai fi ƙarfinka, ka gansu, alhamdulillahi alladhi afani min maftalakum bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Anan ba a hana bayyanawa ba, amma a nan kuma ya zama safety ka is more important. Kar ka je ka faɗa ka sha ɗan karen duka ko ɗan kuran duka. Amma in Allah ya taimaka ko ba su san addini ba, ba su ma san me ka faɗa ba. Wani kana faɗa ma sai ce, in musulmi ne ya faɗa sa sai ce sadaqallahul azim. To Allah shi samu wanye lafiya. Na'am. Babi na 84, ma yuqalu fil majlis. Abin da ake faɗa an zauna a majalisi, musamman majalisi da ake taɗi ko ake ganawa ko ake wani mitin na rayuwa a cikinsa, maybe wani zai faɗi abin da bai dace na shari'a ba, zai yi kuskure gabanin a gyara masa. To duk inda muka zauna a majalisi da ake ganawa ko ake mitin ko ake wani abu, to mu kiyaye neman gafara Allah yadda ya zo a wannan babi. Laƙani na 195, bismillah.
عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان يعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة من قبل أن يقوم: رب اغفر لي وتب علي، أنت التواب الغفور. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
رضي الله عنه قال:
كان يعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة من قبل أن يقوم: رب اغفر لي وتب علي.
اغفر لي وتب علي.
إنك أنت التواب الغفور.
إنك أنت التواب الرحيم. Wannan hadisi daga sahabi ne Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, iya cikin Sunan na Imam at-Tirmizi, hadisi na 3433, cewa kana ya kasance yu'addu li rasulillah, yana irga wa manzon Allah, yana counting. Suna zaune da manzon Allah, sai ji manzon Allah yana yi, sai yana ta irgawa. Shi sai ya damu da irge, musamman lokacin iya yaro matashi, da kuma gashi da tsananin kwaɗayin sunna. Ibn Umar iya da tsananin son koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yana irga masa fil majalisil wahid, a mazauni majalisi ɗaya, wato zama ɗaya da aka yi, kamar darasin da muke daga farko zuwa ƙarshe haka. Sai na ji ya faɗa mi'a marra, sanda ya kafa 100, min qabli an yaqum, gabanin ya miƙe ta yi, sanda na ji ya roƙi gafara Allah sau 100, yana cewa: rabbi gifirli, ya Allah ka gafarta mini, wa tub alayya, ka karɓi tubana, innaka, lalle kai, anta, kai din taukidi ne wannan, at-tawwabu, mai tsananin karɓan tuba ne, al-ghafuru, kuma mai gafara ne. Shi yasa ya ce ma jalasa rasulullahi majlisan, manzon Allah bai zama wani majalisi face ka ji iya ta rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. In ka duba littafin Zadul Muslimin da na Sheikh Ibrahim bin Jarullah bin Ibrahim Aljarullah, shi ya kawo riwaya da ya fifita shine rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Tawwabur rahim, a magana mafi inganci duka biyu ana iya aiki da su, innaka anta tawwabul ghafur ko innaka anta tawwabur rahim, don wannan bai shiga cikin abin da yake zama ikhtilafu tadad, ikhtilafu tanawwu ne. Aljam'u bainahuma yajuz fi magana mafi inganci, ana iya aiki da wannan karan, a wani lokaci a aiki da wannan. Saura minti nawa? Lokaci har yayi? To za mu tashi insha Allah ta'ala akan babi na 80 da nawa? 85, idan Allah ta'ala ya kai kwananmu.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.